Shi yasa ake ce ma jam'iyyar PDP takan ba da dama ga dimokuraɗiyya ta yi aikinta, take ba da dama ga kowane fanni ya exercise and roles ɗin da ke ba da gudunmuwa domin ci gaban ƙasa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa, shirin da kan zo muku daga kafar sadarwa ta Baraya Reporters, shirin da kamfanin Baraya Communication Sokoto ke shiryawa. Kuna iya samun wannan shirin a duk inda kuke a faɗin duniya a manhajar mu ta YouTube channel da kuma Facebook. Baraya Reporters, Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku.
Duk wanda ke yin jam'iyyar PDP, ina gaya ma, ko da ƙauyen ƙauye ya fito, in dai ya yi shekara guda, ya san abin da an muradu da manuhohin jam'iyyar PDP. Saboda ba ka shiga cikin jam'iyyar PDP sai ka san abin da manuhohinta. Manuhohinta samar da ayyukan yi, hitowa da ba mutanen ƙasa 'yanci da shawarori da su na ganin cewa abin ka dai ka diba gani. Duk inda jihohin da jam'iyyar PDP ke mulki, za a ga cewa akwai cigaba wurin nan. Domin me? Wanda suka ba da gudunmawa wajen ginar da gwamnatin nan, to za a yi da su kuma suna da 'yanci. Wanda ya saba da wasu jam'iyyu da sun samu mulki da kansu sai iyalinsu sai 'yan uwansu sai waɗanda suke hulɗa da su, ba wanda da yanci. In kai magana ma a ɗauke ka kai gidan yari. So jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda take da yanci kuma take ba kowa damar faɗa ya ji a cikin gwamnati idan an kawo da shi. So shi a bambancin mu da sauran jam'iyyu. Kuma yana tunanin dukkan ƙasa ko inda jam'iyyar APC ke mulki, kai in kai magana jam'iyyar PDP za ta ga jama'a, za su ga ma cewa lalle jam'iyyar PDP lokaci kaza kana da yancin magana, kana da yancin neman hakkin ka, kana da yancin idan an yi abin da an na kyauta ma al'umma ka je ka nema. Inda sa a wasu jam'iyyu baka da hali, in kai ma daga nan za a ba da oda ɗin a yi daga gidan yari. Vice President Atiku Abubakar shi kai ne bayan ya zauna mataimakin shugaban ƙasa, wato mutum ne wanda ke ta yadda muradu, yana da masu ba shawara ga abin da demokradiyya ke yi. Ga lokacin da yake cikin jam'iyyar PDP ya san abin da ake ce ma shugabanci da abin da 'yanci da abin da ake ce ma siyasa da abin da hakkin talaka da abin da hakkin shugabanci. Da ina ya tuna lokacin da Atiku Abubakar yana mataimakin shugaban ƙasa, Olusegun Obasanjo yana mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya yi shari'a da shugaban ƙasa mai gida ne kusan so 12 suna shari'a Najeriya, kuma shi ke winning. Shi yasa ake ce ma jam'iyyar PDP takan ba da dama ga dimokuraɗiyya ta yi aikinta, take ba da dama ga kowane fanni ya exercise and roles ɗin da ke ba da gudunmuwa domin ci gaban ƙasa. So kuma duk inda haka Atiku Abubakar ya sauya ya da muradun ganin cewa taimaka ma ƙasa da kawo nashi ci gaba ga wannan ƙasa tamu, yasa ya yi canjin jam'iyya. A taƙaice da ƙarshe, duk inda ya kai bai kai inda ya bari ba. Ita jam'iyyar PDP ne yake da yanci, ne yake da girma, nan kuma siyasa ake yin ta, ake ba kowa hakkinsa, sannan ake yin siyasa wadda ta shahi ƙasa, ba ruwanta da addini, ba ƙabilanci. Shi yasa ya dawo cikin jam'iyya ta kuma ya riƙe. Shi yasa ko da yaushe kaga al'ummarsa wanda yake tare su suna baya da shi. Sannan kuma in ya dawo ya shigo cikin jam'iyya, ana da shawar a yi lalura da shi, saboda an san mutum na wanda duk sanda zai taho ba wai mulki da zai kawo shi ba, na tunanin a tsira tare da shi, a gina ƙasa domin ƙasar ci gaba. In kana tunawa, a 2015 Atiku Abubakar ya bar jam'iyyar PDP ya je jam'iyyar APC, wanda ya zo yana ɗaya da cikin major stakeholders da na ba da gudunmuwar resources na cin shugabancin ƙasar Muhammadu Buhari. Ko ba haka ba? So yana ɗaya daga ciki. So bayan an kawa kuma dibe da wannan gwamnatin ke ta da ɗimbin tsari, ana karan tsaye da dokar ƙasa da sauran abubuwa, ya ga cewa ba wuri na inda ake demokradiyya ba, ya sauya jam'iyya dawo cikin jam'iyya ta kuma dawo jam'iyyarsa. Kaga shine Allah ya ba jam'iyyarsa tabba tiket ɗin takarar shugaban ƙasa. So kuma muna da hope ga ko da yana takara ko ba zai yi takara ba, ga da yake true democratic dan kare yadin demokradiyya, muna da tun idan Allah ya sa yana da yawancin rayuwa, to zai yi tsaye ya ga cewa an zaƙulo wasu ire-iren Atiku Abubakar suna nan da yawa tare da shi, da ganin cewa ya kama musu an yi tare da shi, an ga cewa an gina soyayyar shugabanci da kuma mutunta al'umma da demokradiyyar Najeriya nan gaba kaɗan insha Allah. Maganar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya gabata a jam'iyyar PDP 2023 Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya yi magana ta tabbas shawara ce mai kyau, amma ga waɗanda suka san abin da ake ce ma demokradiyya da abin da ake ce ma siyasa. Ga ƙasashen da suka waye suka samu ci gaba, duk lokacin da kuke son ku taimaka ma ƙasar ku tana cikin wani yanayi na tattalin arziki da yanayi na rashin tsaro da yanayi da ke damar da al'umma ƙasa, idan an kawo gwamnati, gwamnatin ku ba ya ce ta kawo ba, to immediately kuna shiryawa ku zo ku haɗa domin ku yi facing ɗin ku zama jam'iyya guda wadda za ku tunkari wannan jam'iyya mai mulki domin ganin cewa an samu sauyin wasu abubuwa da za su zo daidai muradu na al'umma ƙasa.
Ya ƙara bayyana ra'ayinsa dangane ga sha'anin haɗakar da jam'iyyu za su yi domin a kawo sauyi a Najeriya da kuma ci gaba. Wannan ko na zuwa biyo bayan kiran da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya yi, wanda ya kira ga dukkanin jam'iyyu da su yi haɗaka domin ganin an samu ci gaba a ƙasar Najeriya.
So kiran da shi tsohon mataimakin wasa ya gaskiya muna tare da shi a wannan matasan arewa na jam'iyyar PDP, muna tare kuma muna goyon bayan sa, muna tare da wannan magana tashi. Sannan kamar yadda ka sani, ai kiran da ya yi, dukkan wanda aka kira su zo su haɗu, dama jam'iyyar PDP su suka ƙawata. Duk wanda ga yana wata jam'iyya in dai a nan Najeriya na demokradiyya ɗin da aka rara sun 1999 to date, so kalilun mutane na abba zauna cikin jam'iyyar PDP ba, kuma suka waye sayakan su, aka samu su aƙidu na jinsi, aƙidu na cewa sai na zamo wani ni a daidai in zamo, aka samu na hitinu na kanmu domin a ga cewa an nan especially arewa an raba kawunan mu, domin ta haka nan ɗai ake samun sa'a a kare da siyasar mu ta arewa. To alhamdulillah, cikin iya Allah yanzu shugabannin mu na arewa da mu mutanen arewa da talakawan mu mun so mu fahimta, ba mu yi da fahimta ba don gwamnati ba ta yi nisa ba, amma da mallaman mu mun so mu fahimta abin da ake faɗi da shugabancin kabilanci da shugabanci na yanki. Saboda muna fatar idan muka yi da ɗaukar darussa na wannan mulki, yana iya yiwuwa cikin iyawa Allah subhanahu wata'ala al'umma arewa insha Allah talakawan mu ba da jimawa ba za mu yi matsaya, kuma insha Allah matsayan mu da ta democracy in Najeriya.
Shugaban matasa na jam'iyyar PDP na yankin Arewa maso yammacin Najeriya, Honorable Atiku Muhammad Yabo, sarkin yaƙin Yabo, ya bayyana yankin Arewa maso yammacin Najeriya a matsayin tushen siyasa, dimokuraɗiyya da kuma adalci da tarbiyya.
Duk wanda zai yi siyasa a Najeriya, ko kai awwa ko mi girman ka, in baka da yankin arewa maso yamma baka da siyasar Najeriya. Don nan Allah ya albarkace mu da al'umma inda duk an gaji haƙura a Najeriya, in ba aka haƙuran arewa maso yamma ba, to demokradiyya ɗin nan ba ta haɗu ba. To muna fatan in Allah ya dan nan zuwa shekara guda in mun ida karatun wannan gwamnati, insha Allah al'ummar mu za su yi nazari ko matsayin da za a yi ta insha Allah tare da al'umma arewa, kowa za mu yi matsaya guda da yadda Allah subhanahu wataala mu ga cewa mun yi abin da zai sauya muna, mu samu shugabanci wanda zai ba da kulawa ga sarakunan mu, ga addinin mu da kuma matsalolin da muke fuskanta na harkar tsaro da abubuwan. Muna ganin abubuwan da ke faruwa, gwamnonin mu na yanzu suna fuskantar matsaloli, amma gwamnatin da muke fuskanta sama har yau ba mu ga ta ma damu da ko jaje ga irin kashe-kashen da ake, tana ma nuna cewa akwai masu al'umma da ana arewa da kashi ba. Muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan abu da ya faru gare mu na 2023 ya zama darasi gare mu, ya zama darasi mai unhwani da mu yan arewa za mu ɗauka don ganin cewa mun koma dawa da hanyar mu, yancin mu ya dawo ga ƙasar mu domin ga cewa mun ba da shugabanni na gari.
Shirin Ina Muka Dosa kenan, wanda kamfanin Baraya Communication Sokoto ke shiryawa. Shirin dai yana zo muku a kafar sadarwa ta YouTube channel da kuma Facebook Baraya Reporters. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tsarabar da muka yi muku.